Ga an yi abun cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kuma ga nan jama'a daga ƙananan hukumomi kowannensu yana ɗaukar wannan abinci yana tasamma a wuraren da aka tura shi domin ya kai wannan abinci. Illa yau mun ce su yi hutu sai zuwa gobe, idan Allah ya kai mana rai gobe Juma'a kenan, sannan za a fara wannan abinci. Kuma abincin na sati guda ne, amma kuɗi da muka ba su na kwana 5 ne. Kafin su gama kwana 5 za mu ba su cikon kuɗin a cefane da aka yi amfani da su. Saƙo fata da nake waɗanda aka ba amana su dafa abinci da Allah su tabbatar da sun yi dahuwar ƙwarai. Kuma kada su yi ƙwange, domin an ce kowa zai dafa tiya 5 a kullum, domin tiya 5 tana ci da mutum 100 ko ina ne. To don haka muke kira gare su, su kuma waɗanda sun kai da Allah kada a yi gwaggore wurin ɗauka guguwar ɗansa abincin. A tsaya tsanaki a ba da shi, duk an ka ba.
Sauran shugabanni da za su zo daga wakilcin ƙananan hukumomi, wasu suna nan, wasu kuma suna bisa hanya. So da wannan muna godiya ƙwarai ga mai girma sarkin dawaki mai tuta Dr. Sanusi Bala Turaki, kuma muna kira ga dukkan sauran masu hali ba a Gusau ne ba a Zamfara, ga Allah su koyi da sarkin dawaki mai tuta. A takabir! Saboda mi waɗannan abubuwa da aka samar ba ƙananan kuɗi ba ne, wanda duk ya bincika za san irin kuɗin da aka kashe aka anso waɗannan kayayyaki, kuma ga yana har azumi ya ƙare babu ran da ba za a yi wannan dahuwa ba. To da wannan muna godiya gare ku ko muna kira gare ku don Allah amanar da aka bayar a yi ƙoƙari a riƙe ta. Amanar da aka bayar a yi ƙoƙari a riƙe ta. Mu kuma amanar da a ɓangaren mu insha Allah za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun kiyaye dukkan sharuɗan da muka yarjejeniya da ku. Da wannan muna godiya da fatar Allah ya saka ma sarkin dawaki mai tuta da alheri, Allah ya masa jagora ya kuma biya buƙatunsa duniya da lahira. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To da wannan nasiha zan gayyato shi mai nasiha wakilin Dr. Atiku Balarabe, Dr. Nasiru Balarabe, ya zo ya gabatar mana da nasiha dangane da muhimmancin ciyarwa a cikin watan azumi. Dokta.
أعوذ بالله من الشيطان.
Waɗanda za a ba wannan kayan abinci kamar yadda ne bayani, kowace wanda za ta dafa ko wanda shugaban kwamiti zai amsa a wannan karo zai hita da buhun shinkafa guda biyu ga sunan kamar yadda aka gani. Sannan za a ba shi jarkan mai guda, sannan za a ba shi tsabar kuɗi naira 50,500. Waɗannan na kwana 5 ne aka bayar. Kafin kwana 5 su ƙare za a cika domin ya zama na sati guda. Duk abin da muka bayar a nan da cefane da fiya wota da za a sa a cikin wannan da leda, dukkaninsu da ice, waɗannan 50,000 da su za a sayi a ciki. Kuma sati-sati za a riƙa ba da wannan abinci. Kamar yadda na bayyana cewa buhu biyu na shinkafa za a dafa tiya 5 kenan ga mutum 100 ko fiye da tiya 5, kamar yadda Hajiya Baraka ta ba da wanga lissafi. Sannan jarkan mai ga lissafin mu a gaskiya yana da wuya ƙarar da wannan jarka a cikin sati ɗaya. Amma dai an ba da jarka ne domin an ɗauke ku masu amana, idan ya rage za a ɗora daga yadda aka ajiye wani mako mai zuwa. Haka kuma waɗannan kuɗaɗe kamar yadda muka yi bayani, a kullum mun kinsa za a yi cefanen naira 5,000, in kullum saha kwana 7 35,000 kenan. So da sauran ruwa da ice za a sai na 3,000 kullum, wajen 21,000 ga sati kenan. So an dai tattara an fara ba da deposit na naira 50,000 ne domin a fara da shi. So bisa wannan, kamar yadda aka san mai girma sarki.
Yi sauri kuwa.
Suka zo za mu strike. Za mu strike. Na Duk biyu za su ba mu. An so fom.
Yankan bakwai bakwai ɗin.
Ina fom ɗin aka baka?
Ina kuɗin nan kawai.
Junaidu ko? A sake cika shi. Guda. Biyu muka so.
A'a.
Sai mu aso wanda ba.
Eh.
Na ku cire guda.
Eh, ƙwarai gaskiya ne. Eh, sake cika
Ya ce sai an cika waɗanda jira za mu sani.